A jamhuriyar Nijar ɗin, wani takun saƙa ne kunno kai tsakanin gwamnatin ƙasar da gamayyar makaɗa da mawaƙa gami da masu aikin zane-zane da kuma marubuta, waɗanda suka bai wa gwamnatin wa'adin kwanaki 2 na ta biya su haƙoƙinsu ko kuma su ɗauki mataki a kai. Wakilinmu na mai Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto.
Wannan takun saka dai na tsakanin gwamnatin ta Nijar, musamman ma ofishin ministan matasa da wasannin motsa jiki, ya samo asali ne kan soke wasannin da aka yi niyyar gudanarwa albarkacin zagayewar ranar cika shekaru 2 da ƙwace mulki da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar, kamar yadda aka gudanar da irinsa a bara a lokacin cika shekara guda da karɓar mulkin. Sai dai a wannan shekara dai, 'yan kwanaki kalilan kafin ranar cikon shekarun 2, sai gwamnatin ta soke duk wasu wasanni, inda ta maye gurbinsu da addu'o'i da karatun Alkur'ani na neman zaman lafiya a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma su waɗannan 'yan wasa na ɓangare daban-daban da suka kai sama da 300 da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar sun ce ko da an soke wasannin, wajibi ne a biya su alhakinsu. Ibrahim Kantama ɗaya ne daga cikin masu horas da 'yan wasa.
A dokance, in ka sa mutum aiki, kwangila ce kai da shi, ba shi ne ya ƙi ba, kai ne kace ka fasa, sai ka biya shi hakkin shi. Duk wanda za su zo wajen koyan abin da ake ce ma repetition, kowace rana akwai kuɗin taksikin su. Gwamnatin bata ba da ko dala ba, haka aka ci gaba da yi har tsawon kwana 30 ga wasu, wasu kuma kamar mu da muke ankadarar kwanan mu 40 muna yi. Daga ƙarshe akwai biyan wanda ya wannan aiki, shi ma doka ce ta ce a biya.
Yayin da na nemi jin ta bakin ofishin ministan kula da harkokin matasa da wasannin motsa jiki na ƙasar ta Nijar, an sanar da ni cewa ofishin ministan wasannin sun shirya dukkanin takardu na biyan waɗannan kuɗaɗe da adadinsu ya kai miliyan 76 da jika 803, kuma sun aike su ya zuwa ofishin ministan kuɗi domin fitar da waɗannan kuɗaɗe. Sai dai ɗaya daga cikin mawaƙa masu wannan fafutuka, Fatima Riko, ta ce su dai kawai kuɗinsu suke buƙata.
Le problème qui se pose, c'est
Ta ce, mu mun riga mun saka kuɗaɗenmu, mun yi aiki wanda ta kamata a ce an biya mu, don haka a biya mu alhakinmu ba tare da wata wata ba. Mu ba mu da yancin zuwa ofishin ministan kuɗi, tunda ministan wasanni shine ke da nauyin bin hanyoyin da suka dace domin mu samu kuɗaɗenmu. Da farko dai ya ce mu jira mako ɗaya, yau ga mu mako 4 muna jira, shine yasa muka fito don kowa ya san halin da muke ciki.
Savoir dans les conditions dans lesquelles nous nous sommes.
Tuni dai 'yan wasa suka yi barazanar ɗaukan wasu matakai ta hanyar amfani da waƙe-waƙe ko kaɗe-kaɗe domin isar da bayanai, tunda suka ce bakunansu su ne fa makamin da suke da shi, kamar yadda wata mata daga cikinsu ta yi tsokaci tana cewa.
Bakunan mu su ne bindigogin mu, ko babu studio da zai tare mu in sun ki sauraron mu, kuma suna ganin ministère wasa da suka hana mi da a biya mu, mun je mu gwada ta a can ministère, kowa ya gani, dole kuma a biya mu. Sannan kuma in sun ki wannan, su saurara daga tele zuwa radio, bakin mu shine abin yaƙin mu.
'Yan wasan na Nijar dai sun sanar cewa ba wai suna gaba da matakin da gwamnatin ta ɗauka na yin addu'o'i ba, amma batu ne na biyan su hakokinsu, wanda ake ganin kenan kallo ya koma ga ofishin ministan kuɗi ta yadda za su fiddowa waɗannan 'yan wasa sama da 300 hakokinsu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Mahukuntan Damagaram a jamhuriyar Nijar sun ƙwace filayen kiwo da burtulai da manoma suka shuka, tare da mayar da su wurin kiwo kamar yadda doka ta yi tanadi tun asali, ƙarƙashin shirin na sulhunta rigingimun manoma da makiyaya. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafen yawaitar mamaye burtulan makiyaya da manoma ke yi ke ƙara ƙamari. Wakilin Larwa na Malam Hami na ɗauke da cigaban rahoton.
Duka wannan ƙasar wannan ko ina an cinye, sai ka ga talaka kawai iya shibka. Bakin dawan da aka hana mun shekara 50 muna kiwo a nan.
Burtulan duk sun matse su, sun matse diladilan da gwamnati ta sa an musge su.
Wasu daga cikin makiyaya masu sanda da ke zirganiya tsakanin jiha da jiha kenan yayin da suke korafi shekaru aru-aru game da matsalar cin iyaka da suke zargin 'yan uwansu manoma da aikatawa. Korafin da ya samu shiga a ɓangaren gwamnatin mulkin soji tun bayan rusau ɗin da aka gudanar a gidajen miliyoyin kuɗaɗe a Yamai, wanda ya sha bamban da na Damagaram, inda hukumomi a cewar Sarkin Gafa Waziri Hafizu da aka gudanar da aikin ƙwace filayen kiwo daga hannayen manoma a gabansa bayan da har manoman sun kammala aiki.
Fike-fike da ake kafa fike 40 ba da yi kowanne aka je na'ura ta sa kara sai a buga fantariya. Wani an tashe shi gaba ɗaya ma, wani kuma an cira a cikin tashi bakin iya adadin inda ya kama inda ya kara. A lokacin nan ma mu da aka sa dabbobi a gaban mu suke yin kiwo.
To ko yaya ƙungiyar gayya noma ta bakin Sani Nasaru ta ji da wannan mataki da ya ritsa da magoya bayan ta manoma?
Na farko dai mu ƙungiya ce wadda take son noma ya ci gaba, kiwo ya ci gaba. Kowane an ƙayyade metri nawa ne ya kamata kal a zo kusa da shi. In rijiya ce, in wurin hutu ne, in wurin hanyar burtali ne, wurin tafki ne. Ma'ikwanta sai suka bari ake Handama. Kaga wannan ba daidai ba ne. Yanzu in ma'ikwanta sun yi nimar gyarawa, to waɗannan rikicin na manoma da makiyaya ba a shi.
Duk da aiki ne da aka gudanar da hanyar amfani da na'ura tun wajejen shekaru 50 da suka gabata a lokacin mulkin soja na Seyni Kountché. A cewar Abdulrazak Malam Sani, shugaban ƙungiyar Kafen ta makiyaya.
Wannan abu ne wanda muka ji daɗi sosai. Ministan cikin gida ya yi mai saji rado ga ade ade, ga gubernar gubernar, ga prefe prefe, da cewa duk inda wani hilin kiwo yake, to na'ura za ta bayyana shi da kanshi, ba wasu jama'a ba ne za a zo da tada zamana tsaye, no no.
To ko me ya kamata a yi tun farko kafin ma a kawo ga wannan gaba domin kauce ma duk wani rashin fahimtar juna? Sai Alhaji Suleiman, masanin kundin karkara da magance rigingimu na tsakanin manoma da makiyaya, ya amsa da cewar.
Waye kai ga hukuma ta bariki. Na biyu, hukuma ta gargajiya. Ƙungiyoyin manoma da makiyaya. Ya zamanto duka wa'ansu ma'aikatu na gwamnati da suke da ruwa a cikin harkokin rigingimu na karkara.
A yanzu haka dai manoman da suka mallaki irin waɗannan filayen noma ko kuma garake ciki ya ɗori ruwa, duba da irin yadda ake tafiya ba tare da karɓar toshiyar baki ta yi wani tasiri ba. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.